Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan babbar zawiya, wannan babban halarori da suka haɗu, jama'a da Allah a saurara, malam yana zaune, malam ana zaune, a saurara. Allah ya kawo mana jagoranmu, ubanmu, garkuwanmu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna, shugaban mutan mara sahabul kahfi war raqim, sirrul hadratayn, sahibul tahlil, aminul kahfi, aminul wa'az wal wa'izina, sultanul arifina, arifun billahi, abun koyinmu, abun alfaharinmu, Allah ya kawo mana shi lafiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah Ubangiji ya kare shi da karewarsa. Allah Ubangiji ya dankwafar da makiyansa. Allah ya rugurguza su. Allah ya ƙara wa malam ƙarfi gabansa da bayansa, samansa da ƙasansa, cikinsa da maganinsa, albarkar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta malam. Ga jerin shugabanni na wannan halkoki guda biyu. Akwai halarar Sabon Sara, gidan Alhaji Ɗanladi Mai Zare.
To.
Wanda aka faɗi sunansa sai a miƙe malam ya masa addu'a. Akwai Shu'aibu Ɗanladi Mai Zare a matsayin muƙaddam.
Muƙaddam Malam Shu'aibu, Allah ya riƙa masa saboda lokaci.
Amin.
In yana kusa kenan, ba kusan mu je addu'a. Addu'a za ta tadda shi. Na'am. Ina yake? Mallam Shu'aib, Allah ya riƙa ma, Allah ya riƙa ma.
Jilani Umar.
Malam Jilani ne, to Allah ya riƙa ma.
Sai Malam Labaran Shu'aibu Sabon Sara Wa'izi.
Malam Labaran Wa'izi, Allah ya riƙa. Na'am.
Sai Amir Ɗanladi Mai Zare Da'i Allah.
Amir Mai Zare, Allah ya riƙa.
Usman Ɗanladi Mai Zare Da'i Allah.
Usman Mai Zare, Allah ya riƙa.
Aliyu Ɗanladi Mai Zare Da'i Allah.
Aminu Mai Zare, Allah ya riƙa.
Mustapha Ɗanladi Mai Zare Da'i Allah.
Mustapha Mai Zare, Allah ya riƙa.
Halifa Ɗanladi Mai Zare Shawu.
Khalifa Mai Zare Shawush, Allah ya riƙa.
Ibrahim Ɗanladi Mai Zare Ciyaman.
Ibrahim Mai Zare Ciyaman, Allah ya riƙa.
Jilani Ɗanladi Mai Zare Sakatare.
Jilani Mai Zare Sakatare, Allah ya riƙa.
Wannan su ne.
Na'am.
Ƙarƙashin Sabon Sara gidan Alhaji Ɗanladi Mai Zare.
Barakallahu. Allah ya raya da'irar ya kafa ta saboda maki.
Abdullahi Akwa Muqaddam.
Na'am, Mallam Yahaya, Allah ya riƙa muqaddam.
Muhyiddin Yusuf.
Muhyiddin, Allah ya riƙa saboda ma'aiki.
Abdurrahman Sa'ad Akwa Wa'iz.
Abdurrahman Wa'izi, Allah ya riƙa.
Musa Muhammad Shingan Wa'iz.
Malam Musa Wa'izi, Allah ya riƙa.
Busiri Ismaila Akwa Da'i Allah.
Da'i Allah Busiri, Allah ya riƙa.
Muntaka Musa Shu'aibu Da'i Allah.
Muntaka Musa Shu'aib, Allah ya riƙa.
Shu'aibu Lawan Sabon Sara Da'i Allah.
Shu'aib Sabon Sara, Allah ya riƙa, Da'i Allah.
Muntaka Musa Shu'aibu Sakatare.
Muntaka Sakartir, Allah ya riƙa.
Jilani Ɗanladi Mai Zare Ciyaman.
Jilani Mai Zare, Allah ya riƙa.
Rabi'u M Sambo, menene M ɗin?
A dinga sa su, a daina ce M ko L ko Eh?
To. Rabi'u Misbahu Sambajo.
Rabi'u Misbahu Sambajo, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa ma Rabi'u.
Alhaza Akwa.
Na'am.
Garkuwar halka.
Da'iyan layi alaza kuma a nan garkuwa ya zama, to ina yake? Ina yake? To Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi.
Shehu Dalha shi ma Da'i Allah.
Kamar nake jan ce Aminu Tudun Nufa ma bai da lafiya, kamar haka ne? Aka ce mun baka da lafiya ɗazu. Ko wani aminin ne? Na'am.
Mustapha Sani, Mustapha Sani PRO.
Mustapha PRO, Allah ya riƙa.
Allah gafarta mana, akwai iyayen halkokin nan guda biyu.
To. To.
Sun kai mutum 27 saboda lokaci.
Na'am.
Ba sai an jero muku.
To iyayen wannan halƙoƙi gaba ɗayansu muna fatan alheri gare su. Kuma ko karanta sunayen ayi saboda ya shiga tarihi.
Akwai Alhaji Mai Zare.
Na'am.
Akwai Alhaji Hafizu Jumba, akwai Malam Salisu Fada Liman, Alhaji Abdullahi Shu'aibu a Kirare, Alhaji Sani na Iya Akwa.
Malam Musa Shu'aibu, Malam Ali Jibrin Akwa, Alhaji Sani na Malam Lawan Mai Salati, Malam Haruna Bawa Sabon Tsara, Malam Tijjani Adamu Sabon Tsara, Alhaji Hassan Mutuwa, Alhaji Kawu, Alhaji Sadiku Yunus Akwa, Alhaji Amin.
Allah ya riƙa. Na'am, ina yake? To a cikin iyaye, to madalla, Allah ya riƙa. Jama'a, na mala Hassan, Allah ya riƙa, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara taraki. Na'am.
Malam Sadiku Inusa Akwa, Alhaji Amba Sabon Tsara, Abubakar Abba, Sammani Jibril, Rabi'u Dan Hali, Alhaji Sa'adu Akwa, Alhaji Uba Abdullahi Akwa, Yusuf Abdullahi Kirare, Ibrahim Abubakar Sabo Akwa, Alhaji Abdulkadir Nasibi, Alhaji Abdulkadir na Malam Sarki, Alhaji
Mala Abdulkadir, to masha Allah, da kyau, Allah ya riƙa.
Alhaji Abba Akwa, Alhaji Dan Asabe Sambajo, Alhaji Baba Adamu Akwa, Alhaji Ashiru Shu'aibu Akwa.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya riƙa. Ubangiji Allah ya sanya sirrin kun fa yakun a cikin wannan da'irori da ɗaukacin waɗanda aka gabatar da ambatansu da mu da su baki da Allah ya ba mu sabati. Jama'a, kamar da aka adanta, za mu ɗora da karatunmu na Riyadul Janna min adiyati wa azkar likitabi wa sunna. A buɗe littafi shafi na 41 saboda lokaci ya ja da yawa. A unguwar Sauna Kawaji mun kwana cikin sharhantar baitukan da Amirul Jaish rahimahullah yayi na kirari da yabon la ilaha illallah. Kamar da na faɗa a Sauna Kawaji cewa na buɗe babukan wannan littafi da waɗannan baituka ba don komai ba sai don tabarruki da kalmar la ilaha illallah a matsayinta na uwa maba da mama, kuma madugu kasan hanya, jagora tilo zuwa ga Allah, wadda duk sauran zikirai sai dai su taya ta su raka ta, amma ita ce uwarsu, ita ce ubansu, ita ce jagora ta zikirai duka. To wannan yasa malam yake bance ta da wannan baituka. Da so samu ne kamata in sharhaci baitukan du, to amma saboda kar in fita daga maudu'i, shine bayanin zikiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In nace zan sharhanci baitukan dukan su, to abin zai tsawo. Sai na zaɓi wasu ɗan wurare muhimmai dan saboda saba misali na ɗaya, na biyu ma'anarsu za ta zama kamar ta ɗan ɓuya a cikin yare na sufanci. Ba kowa ne zai fahimci yaren ba saboda yare ne na sufanci. To akwai buƙatar a sharhanci yaren da shari'a, a tokari shari'a haƙiƙa da shari'a, a tokari baɗini da zahiri. Shi nake fito da su daga yaren baɗini zuwa yaren zahiri. To a can a saunan Kawaji na muku bayanin raƙini fil lahuti wal huti manzilan ta ƙasara an idraki kumul asri. Waɗanda ba su san yaren zahiri ba sai su ɗauka wannan magana ce kawai ta malaman haƙiƙa, ma'abuta haƙiƙa da ba ta da wata alaƙa da shari'a. To amma da na fito muku da hadisan da suke nuni ga wannan ma'ana, kun ga dacewarsu da baitukan ku ba? Kun ga baitukan sun fito fili ko ba ne? To jama'a, yau za mu sharhanci ilayki lisani thumma qalbi wa qalabi. La ilaha illa Allah.
إليك لساني ثم قلبي وقالبي لا إلا الله ولا تدعي مني سوى الله في أمري لا إلا الله. Faɗin dattijo rahimahullah, ilayki lisani thumma qalbi min ba'di qalbi qalabi, fihi isharatun ya jama'a. Anan malam yana ishara zuwa ga hadisin Abu Huraira da ya ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce jaddidu imanakum, ku sabunta imaninku. Qalu, suka ce kaifa nujaddidu imanana ya rasulullah, ta yaya za mu sabunta imaninmu? Qala, sai ce aksiru, ku yawaita min qawli la ilaha illallah, ku yawaita faɗar la ilaha illallah, ku yawaita faɗar la ilaha illallah. Da haka ake jaddada imani. Fattalafuzu biha, kenan furta la ilaha illallah a harshe mu'assirun fil qalbi mubasharatan, yana tasiri, yana motsa zuciya ne kai tsaye. Harshen ka zai furta, amma tasirin zai dangane da ina zuciyarka har yayi mai jaddada imani. Wanda imani an san ba a harshe ke. Ina ne mahallin imani? Zuciya. Walamma yadkhulu limanu fi qulubikum, mahallin imani alqalb. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Ashe mahallin imani zuciya, amma mahallin furcin fa harshe ne. Manzo Allah ce ku sabunta zuciyarku, suka ce ta yaya? Ce da harshen ku. Da me ya ce? La ilaha illallah. Ashe in kana son sako da zai harba kai tsaye daga harshe tafi cikin sirrul qalbi, qalabu kenan, to ita ce la ilaha illallah. Ka furta ta harshe ta tafi kai tsaye ta magama a zuciyarka. A hamish na ce hawala al-albani ka adatihi al-qada'a ala hadha al-hadith al-sharif. Albani ya ƙoƙarin rushe wannan hadisi kamar da ya saba. Wa qarradattu alaihi, amma na maida masa da martani. A duba juz'i na 1 shafi na 212 cikin Muqaddimatul Azifa. Sannan Tirmidhi ya ruwaita hadisi na 3375, Dabarani ma haka daga Abdullahi bin Busrin Albazini, anna a'rabiyan ja'a ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, wani balaraben ƙauye ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce inna shara'i al-islami qad kasurat alayya, ya rasulullahi ayyukan musulunci sun mun yawa, yi wancan, yi wancan, yi wancan, yi wancan, fa an bi'ni bi amrin atashabbasu bihi, faɗa min abin da ya tattare su in kama shi na kama duka. Qala ya ce la yazalu lisanuka ratban min zikrillahi azza wa jalla. In kana son ka tattare shara'i'ul Islami duka gu ɗaya, to mai da harshen ka ɗanyi da zikiri, harshen ka ya zama ɗanyi, dan me ya harba haske zuciyarka sai ta rayu. In ta rayu duk jikin sai ya mi. Su ayyukan musulunci kowanne da gabar da yake taɓa, kowanne da inda yake rayawa, kowanne da gun da yake fansa. To idan kana son ka haɗe su gaba ɗaya, taɓa gun da zai taɓa zuciya, domin zuciyar ta haɗa jikin duka. Idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu. Wacce ce? Hiyal qalbu. Me ake tabawa kai tsaye? Taɓa zuciya kai tsaye. To bari mu koma cikin Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban, Jabir bin Abdullah Ansari kala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce afdalu zikri, mafi girman zikiri tunda ce la yazalu lisanuka radban min zikrillah. To shi ma zikirin a cikin wato abin da ake cewa ana dara wa akan zaɓi, akwai uwa a ciki.
To mafificin dukkan zikiran baki ɗaya wanda suke wannan aikin na raya zuciya da take raya jiki, mazalici ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah take wannan aiki gaba ɗaya. Kenan idan ka riko da la ilaha illallah, ka riko da shara'i'ul Islami duka bisa koyar wannan hadisi. Da haka jama'a, furta la ilaha illallah yana tasiri a zuciya kai tsaye. Iz dawiyuha ala lisani yantahi tasajiluhu ila qalbin nadiqi, domin dirin la ilaha illallah idan harshe ya furta shi, to bai da gurin birki sai cikin kalbun naɗiki, a zuciyar mai furcin nan yake cin birki. Fa yujaddidu fil hali imanahu, kai tsaye za ta je ta wanke tsatsar da take rufe zuciya, take duhunta imani a cikinta, kai tsaye ta je ta tadda mahallin tsatsar ta wanke, ta jaddada imani. Li'anna madmun arkanil imani, domin abinda ake wato rukunai na musulunci kunarunsu muktaminun fiya jumlatan wa tafsilan. Duk wani abu da kuka sani wanda sai an haɗa shi jumla take samu ta imani, to hailala ta haɗar da sirrinsa. Daga hailala ya karɓi sirrin jumlatan wa tafsilan, a rarrabe ko a dunkule. Wannan yana nan a Alƙur'ani, illa ba kowa zai gane ba sai wanda yake da kwalli a ido. Kwa ga irin sunayen da Allah dinga kiranta da su a cikin Ƙur'ani, to in ka bi su ka ɗaɗɗauke su, zaka sun haɗe maka ayyukan shari'ul Islami duka, yadda ya zo a wancan hadisi, as-siratul mustaqim. To ai lallace kana neman tsayuwa kan siratul mustaqim, Qur'ani ya nuna ita ce. Alhasanatu, kyakkyawan da ake ninka sau 10, nau'i ne daga cikin shara'i'u, ayyukan shara'i'u, to shi ma kunaransa ita ce. Adamu sidiqin, lisanu sidiqin, duk inda kaje sidiqun sidiqun alqur'ani ita ce. Urwatul wusqa ita ce, alhaqu ita ce, haqqul yaqini ita ce, al'ahadu ita ce, alkalimatul ulya hailala ce, almasalul a'la hailala ce, alkalimatu baqiyatu hailala ce, kalimatu tuqa. An faɗo? Kullum ba muna ja ba? To alqur'ani ya tabbatar ita ce kalimatu tuqa. Alqaulu sabitu ita ce, alqaulu tayyibu ita ce, da'awatul haqi ita ce, in ka ji husna alqur'ani ita ce, al-ihsanu ita ce. Daga dai a dunkule shari'ul Islami gaba ɗaya sun haɗu a mi ala ilaha illallah. Ga misali a gurguje, kalimatu sawa'i, in mun koma Ali Imran ayat 64, Allah ya ce ta'alau ila kalimatin sawa'in. Ku duba cikin tafasir ko ga mafi yawan malamai sun ce la ilaha illallah. Alhasanatu, a duba An'amu ayat 160, aga Allah ya ce man ja'a bil hasanati. To a koma gun malaman tafsiri ko ji sun ce hailala ake nufi. As-sidqu wanda shine qadamu sidqin, lisanu sidqin da sauran sifatu da, amma duka sidqu sunan su a ƙarshe. A koma Zumar ayat 33, aji Allah ce wallazi ja'a bis-sidqi. Ku duba wajen tafsiri ko ga an ce la ilaha illallah ce. Urwatul wusqa, a duba Bakara 256, aga Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa. A duba wajen tafsiri aji an ce hailala ce. Alhaqu, a koma Zurafu aya ta 86, aji Allah ce illa man shahida bil haqqi. Malaman tafsiri suka ce hailala ce. Al'ahadu, in aka koma Ra'adu 35, aji Allah ce illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Me ahda ɗin nan? La ilaha illallah. Al-kalimatul ulya da na faɗa jama'a, A same ta cikin suratul Tauba. Allah na cewa wa kalimatullahi hiyal ulyi. Al-masalul ala, in an koma suratul Rum 27 za a ji ya ce walahul masalul a'la, hailala ce. Al-kalimatul baqiya, in an koma Zukhruf ta 80 ta 30, a ji Allah yana cewa waja'alha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Kalimatu taqwa, kalimatu tuqa, a cikin suratul Fath zai ce wa alzamahum kalimatat taqwa, wa alzamahum kalimatat taqwa. Shine ma nake cewa aya kilmatal ikhlasi, ya kilmatat tuqa, wa ya kilmatat tauhid, ya rabbatas sihri. Alqawlu sabitu, a duba suratu Ibrahim alaihi salam aya ta 29, ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Al qawli sabitu jama'a, la ilaha illallah. Allahumma sabbitna bil qawli sabit. Shine za ku ji muna zil jalali wal ikram wal izzatil qahira fi dunya wal akhirah. Al qawlu sabitu jama'a ita ce kalimatu la ilaha illallah. Al qawlu tayyibu, suratul Hajj aya ta 24, Allah yana cewa wa hudu ila tayyibi min alqawli. At-tayyibu min alqawli. Na'am. A Maryam, to shikenan a Maryam take, sai a duba cikin suratul Maryam. Hudu ila tayyibi min alqawli jama'a, at-tayyibu min alqawli shine me? Shine la ilaha illallah. Da'watul haqqi, an duba ta cikin Ra'ad aga ce lahu da'watul haqqi. Wace ce da'watul haqqi? La ilaha illallah. Al-husna lillazina amanu husna. A duba cikin suratul Laili ya ce wa saddaqa bil husni. Malamai sun haɗu kan cewa la ilaha illallah ake nufi. Al ihsan ita ma hailala ce. Al ihsan a duba Zumar ta 18, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, ya'murukum bil adli wa ya'murukum bil ihsan, ay bi kasrati la ilaha illa Allah. Yana umarta ku da yawaita ta. Ya jama'a, wa gairi hadhihi min al asami allati tadullu ala man dawat alayhi hadhihi al lafzatu al fazza, da wani waɗannan ba iyakar sunayenta bake. Ƙarƙashin kowane suna akwai tasiri da ya ƙunsu. To idan ka haɗe waɗannan sunaye, to za su baka majmu'in shara'i'ul Islami duka. Ayyukan da azumi yake, ayyukan da hajji yake, ayyukan da zakka take, ayyukan da sallah take, duk wani aiki da sunansa shari'ar musulunci akwai irin tasirinsa da irin abin da aka keɓance shi da shi. To ɗauko wannan keɓantaccen tasirin nasa, koma cikin sunayen hailala zaka ga ya koma nan. Duk abin da ka sani. Da haka da sahabi ya ce ya Rasulullah, ayyuka sun yi yawa, ga mu abin da zan riƙe in haɗe su du. Yace la ilaha illallah. Anan ba ana nufin ka daina sallah ba, dole kai. Ba na nufin kai azumi ba, dole kai. Ba na nufin kai ka bar hajji ba kai afwan, ko ka bar sallah ba, ko ka bar hajji ba, ko ka bar zakka ba inda iko. A'a, waɗannan dole ka yi su. Abu biyu ake nufi. Na ɗaya, duk wani abu da ya yi kwantai a cikinsu ko zanzana ko ya yi tawaya, to in kana hailala za a cika maka. Na biyu, duk waɗannan ayyuka akwai nafulfuli. Bayan sallah biyar akwai raka'atun nawafil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adni min sulusai laylin, sallah farilla ce wa sulusi min sulusai layli wa nisfi wa sulusi, ana yin mai nawafil ghairi. To idan ba za ka iya tsayawa da waɗannan ayyuka ba sun maka nauyi, riƙe hailala za ta baka wannan. Bayan haji akwai umra, ita ba ta da adadi a shekara, mafi rinjayen magana. Baka da kuɗin yi, ko kana da kuɗin ba lafiyar yi, ko da kuɗin da lafiyar ba himmar yi, Ya riƙe hailala za ta baka wannan aikin. Bayan zakka akwai sadaka, sai zama kai ba ka son ka taɓa kuɗinka da yawa, amma dai dole kai zakka, kana zakka kuma kana son ka samu ladan sadakar ba da kuɗi. In kana hailala za a baka ladan sadakar da ake ba mai sadakar kuɗi. Kuma an samu zanzana a zakkar taka, hailala za ta cika. Ita adashin gata ce, duk wani account da ya ƙasa to akwai nau'in ajiyarsa a hailala, sai a ɗauko a cika, sai ka ci manya. Wannan shine manufar hadisi. Wani man sha alwuqufa ala ziyadati, me sanya ga ƙarin bayani ya iya duba Muqaddimatul Azifa ta 1 shafi 210 kan maganar hailala. Na tsawaita numfashi saboda masu maganganu kan ma wai la ilaha illallah gayanta ba zikiri bace, ba a ce a taro a yi ta ba, ba a ce a rera ba, ba a ce a ɗaga murya ba. To wannan duk san rai ne irin na dabarun shaiɗan da mabiyansa, ba za su yi ba, suke dabarun su hana wasu su yi. Ya jama'a, kar ku daka ta irin waɗannan, jazakallahu khairan, ribatattun shaiɗan, waɗanda ba su yi ba kuma ba su son su bar ku ku yi. Mun kullum abin da muke cewa, ba wanda muke cewa dole ka zo ka yi, illa abin da muke cewa in ma magiyar ce munai a taimaka abin mu yi, ba ma cewa dole ka yi, domin in baka yin ba ina ruwanmu, wa zai ƙwaru? Hisabinsa daban, namu daban, kabarinsa daban, namu daban, mizaninsa daban, namu daban, kuma ko an shiga aljanna tamu daban, tasa daban. Domin ba za ka taɓa haɗa aljanna mai zikiri da mai zaman hira ba, ba za ka taɓa haɗa darajar muminin da yake yawan hailala a aljanna da wanda yake yawan cin naman mutane. Ko an shiga aljanna sai dai sunan ya ɗaya, makamin ba ɗaya ba ne. Ba rigima a wannan lamari. Ka asu zaidin la ka asu amri, kad alima kullu unasin mashrabahum. Ka ku rigima. In ku ne a masallacin ce ba za a yi masallacin ba, ku zo gindin kwata ku yi. A cikin kwatan ma akwai shi. Ba rigima. Shi muhimmi a zikiri ya karɓa, ba gun da ake ba. Ko a Ka'aba kake ibadan Allah bai karɓa ba, hasara ce, wala ce. Amma a bola kake ya karɓa, ta ka ci ribarta. Shi kuma me yake karɓa? Gu a'a zuciya. La yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ba ruwansa da mazahiru, ina duban haqa'iquz zawahir ne, shine mahallin duban Allah. Sadaka ina rigima ga abin da Allah kake wa. Shi yana buƙatar sai ka shiga masallaci kai, yana buƙatar sai an goyi bayan ka kai, yana buƙatar sai ana yabanka ya karɓa, yana shawara, ana sa shi ko a hana shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, fa'alun lima yurid. To kai da kake ciniki da ƙasaitacce mai irin wannan sifa, ai baka da abokin rigima. Da fata ana jin wannan. Ku kalli wannan zance. Na so a samu lokaci da za a fito da bayanai akan hailala. Malam Halilu Getso ya zo ya share fage a zuwan da yi. Maganar da ya cewa sarki ya gaya musu Maimunatu hailala ce. Alhamdulillah, kafin ya zo da maganar ni na hasashe ka ba a gun malam na ji ba. A irin abin da Allah ya buɗa min hanyoyi daban-daban kamar biyar wajen manufar labbaikiya Maimunatu. Ciki na fahimci hailala lalle tana cikin manufar Maimunatu, manufarsa da Maimunatu. Kun san ta na gane haka? Wannan ƙasida da nake yawan ja muku, Ya kilmatal ikhlas, ya kilmatat tuqa, wa ya kilmatat tauhidi, ya rabbatas siri. In ka tsaya tsai ka kalli kasidar da yadda yake muhaɗaba da la ilaha illallah, yi min kaza, yi min kaza, tsare ni kaza, tsare min kaza, yi min maganin kaza, ba ni kaza, karki min kaza. In ka ɗauko mai labbaiki mai mulki zaka ga yaran ɗaya ne. Tana kashewa ta raya, bayan ki nemu gunki muke nema, dogarin ki hairul wara, shamakin ki hairul wara, wa ni daga nan nafsin su na hailala ce. Saboda me? Yaran ɗaya ne. Hatta nisin da zai mata wannan kirarin haka da wannan lamirin. Wa alzamta li zikril jalalati, daga nan ya fara jaharata. Fadumtu ala talili fi sirri wal jahri. To an ka dubi yaran da ya dinga yi, zaka kana fassara shi da Hausa zai koma ya Maimunatu. Abin da ke labbaki ya Maimunatu shi zaka gani a cikin asharta ilaina. Dama cewa wani isharatu afhamat suturan talawnaha bidan illa na yaji. Yace sadura ne da muke karanta su, amma ta wadar rubutun su hawaye. Daka muddin idan har baka kai wannan makamin kana rubutu da hawaye na takawa ba, ba za ka iya karanta bakin ba. Shine ɗaya daga cikin arifai ke faɗa. Wa kaifa tara laila bi ainin tara biha siwa wa ma dahartaha bil madami'i. Kaifa ta yaya tara za ka iya ganin Laila? Shi can ya ce Maimunatu, nan kuma wani ɗan uwansa yana Laila. Ta ya za ka iya ganin Laila? In kana ɗaukar Laila irin ta unguwarku ko ta gidanku, sai ko yake cewa a'a bi ainin tarabiha siwaha. Lailar da ana ganin wata lailar watanta biha da wannan idan, wa ma daharta kuma ba a wanke idan ba bil madami'i da hawayen tsoron Laila. Kaga daga nan sai ka gane wace Laila ce, irin ta unguwarku ce ko ta gidanku, ana ganin ta ai kuka, tsoronta yana sa hawaye har a wanke dattin ido da hawayen tsoranta. Wace Laila ce? Ita ce Maimunatu, ita ce Hailalatu, ita ce kalimatul wusqa, kalimatul uliya, kalimatul shahada, kalimatu kaza, kalimatu kaza, kalimatu kaza. Kun ga can a nan asharta ilaina da yake da wani sunan ya kira ta, ba hayaniya ba ta tashi ba, amma dai da macen ne gashi. Kuma in ka kalla irin yaran da yake a asharta ilaina, kai ka san wani mahaluki bai isa a gaya masa wannan ba sai mahalicci. Ya kilmatal ikhlas, ya kilmatal tuqa, ya kilmatal tauhid, ya rabbatal siri, ghayra hurufin qala khairu mursalin afdal zikrin jaa fi mukabbir khuzini khuzini an wujudi jumlatan wa fi lujaj at-tauhid zujjin fil ba'ri wa raqin fil lawti wal huti manzilan taqasar an idrakihi kummalul asr wa khudhi jumlatal ikhwani anhum wa ghayyibi wujudahum fil huwi lil hashari wan nashari. Ka koma juya shi da Hausa zai koma yare ɗaya, magana ɗaya, ma'ana ɗaya da labbakiya Maimunatu. Sai an samu lokacin fito da shi. Wannan ba iya abin da ya Maimunatu ta kunsa ba kenan, ɗaya ne daga ciki. Da fata na jin wannan. Saboda haka ya jama'a, a na cewa a koma cikin wannan littafi, a nan ne za a ga bayanin da na bil akhas li yaqifa ala inkari alif balal, musamman dan ya ga inkarin waɗanda Allah ya nufe su da bata. Marhaba, ko za a dan jingina? Eh, to masha Allah. Jama'a, da fata na ji. Ahlud dalali, wanda Allah ya batar, wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida, a hadisi fala hadiya lahu. To an takuna hadhihi al-lafzatu al-jalilatu dhikran lillahi ta'ala. Abin mamaki, waɗanda Allah nufa da batan nan su ba su ga duk wannan hasken hailala ba, su duhu suka gani.
Ta suka yi ma ba su yadda la ilaha illallah zikiri ba ce, wai sai in an haɗa ta da wasu abubuwa. Na'am, ba ma musawa, sai dai waɗancan ƴan rakiya ne. Har abada ‘yan matan amarya ba za su kai ya amaryar ba, komai darajar su kuwa, domin dai ba za su kwana a ɗakin amarya ba, dangon ba nasu ba ne, sai dai su raka ta su fito. A ji wannan da kyau. To da haka ya jama'a, duk wani zikiri ɗan rakiya amarya ne, amaryar hailala. Don haka amin ya jama'ar annabi, mun yadda da duk zikirai mu ne, amma wanda ya ce hailala ba zikiri ba ce, wannan ya ridda. Ya ce sai an haɗa hailala da wa daula sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. A tara hankali. Duk da ina goyon bayan kowaye annabi ya fi shi, amma ku fahimci wani zance. To kan shiga zance cikin zance. Amma ina fata na jina ya jama'ar annabi, wata hanya guda ɗaya da za ku gane duk wanda za ku suna sukan ko a ce a taru a zikiri ne ba kyau, ko a ɗaga murya da shi ne ba kyau, ko a bayar a amsa ne ba kyau. To ga wata hanya guda ɗaya zan tabbata muku, kawai shaiɗan ne ya ci riba da su, suka istahwaza alaihim shaytanu fa ansihum zikrallah. Shaiɗan ne kawai ya siya ya biya suka sallama. Ku auna ku gani, ku riƙe wannan kurcin, ku tambaye su me zikirin da ya inganta. Za su ji al-azkar, al-azkar, al-azkar nawa ya al-azkar mashahurin dai na Nawawi ne. To ɗauko al-azkar ɗin ka gani, ɗebo ahammu wa afdalu na azkarun manzon Allah da suke ciki, auna su da idan adalci. Za ka zo ka gaskata ni, za ka tabbata abin da na faɗa a yanzu ɗin nan a unguwar Akwa, a wannan minassa ban ƙaga musu ba, za ka ga ba sai. Wannan ɗin da ya inganta auna ka ga su ne, za ka ga ba sai. Ashe ba sa son kai zikirin ne dan ba sai kawai. Idan dan bai inganta annabi yana ba ne, ba sa son kai, me yasa ba sa wanda ya inganta? Wai ba kaddara bai inganta ba. Balanta na zancen banza ne. A bayar a amsa, ai wannan yana nan barkace. Ai da murya ɗaya yana nan barkace. A rera yana nan barkace. Ai da yawa a ɗaga murya, ai a ɓoye, sirran wa'alaniya, Allah duk yana so. Kai akwai a makamin, akwai a ƙadamin da bayyana ma tafi ɓoyewar. Duk da ɓoyewar ita ce makamin cikakku. Amma fa akwai a ƙadamin da bayyana take gaba da ɓoyewar. Yaka jama'a, wannan dabaru ne irin na shaiɗan da abokan cinikinsa. Ku kiyaye su. Alazumta, mun zo mun kafa wannan alheri. Ribarsa a yi, kar bayan mun kafa kwana biyu ko ana raguwa ana a'a, kamata a ci ƙaruwa. In kuka tsaya kuka nace, to wasu ma sai su sha'awar su zo, ƴaƴanku su taso su ga ku ne su kama. A aje duk uzuri in lokacin ne a tsaya a ga an yin. Na an ba laifin an ɗan ɗibi adadin gwargwado saboda yau da gobe sai Allah, musamman aikin Allah wuya ne da shi. Amma yanzu zaman dandali na kan kusurwa, bakin hanya, ku dubu allon ku ɗaya, irin waɗannan majalisan baka taɓa jin ana faɗa falalarsu ba, amma za ka kullum cika suke, ba a ƙosawa. Saboda me? Huffatil jannatu bil makarihi wa huffatil naru bis shahawat. An kewaye aljanna da abubban da zai baya su, an kewaye wuta da abubban da rai yake so. To duk abin da zai kai wuta sai ka ga rai na son sai yana so. Ba a wa'azi, hanawa ma ake, ana ba kyau ba kyau, kana jin sai kai sai kai.
Wannan kuma ana ayi ayi kana jin ba zan iya ba, ba zan iya ba. Saboda mi? Aljanna zai kai. To duk abin da zai kai ga aljanna makarihu ne, duk abin da zai kai ga wuta shahawatu ne. Daga falalar dandali, zaman dokin hanya, jiba da gulma da cin naman mutane, tafiya ku dubu allon ku ɗaya, filin abita da gudu kuna tafi kuna rabawa, wancan ya buga wancan, wannan ya buga wannan. Ai ku duba dandazan da ake da cikowar da ake, ƙaruwa suke, filayen daɗuwa suke, ƴan wasan ƙaruwa suke, ƴan kallon yawa suke, kuma amma ba a bayanin falala, kuma ba falalar ma, ba kuma mai kwaɗaitawa, ba mai tura su ya ce ku tafi. Shahawatin nafsi nan ku kullum faɗa ke gashi mun taru. Yanzu ku duba gurguzun matasan da suke, amma yanzu ba da gaske aka batar suka dakatar mutum uku ne suke zikira, amma za ka wuce can wasu suna dukan fulu sun kai su 40. Ba falala, babu lada, sai ma akasi, ba mai kwaɗaitarwa, ba wanda ya ce a tafi ai, amma gashi ana ta zuwa kullum ba gajiya. To kai da kace dan Allah irin wannan zaka dinga kalla sai kai kishin Allah. Sai kaga idan wanda zai je da kifulu ɗin ya wara ya raba, ba mai ziga shi, ba mai kwadaitar da shi, ba mai tura shi, ba kuma ya fashi bai gaji ba. Ya kai da zaka je ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaya za ka yi ƙasa a gwiwa? A cikin arifai jama'a waɗanda ake cewa tashabbahu in lam takunu mislahum, akwai wanda idan dare yayi ya kama nafilar dare, kafarsa ta jaruwa, yake ɗaukar tsabga yana zubga mata. Yadda idan jakinka ya gaddama za ka ɗauki tsabga kana zabga masa, kai ke zabga mata. Yana ki tage a nan don ki jawo mun na tage a siraɗi da gaura zabga mata. Akwai su an yi irinsu. Mashafuran wuri gashi nan a kusa da Kano, da furan wuri yake karya kumallo, yake sahur, da furan wuri yake sahur, ya sahur ya buɗe baki da furan wuri, saboda in ya ƙoshi zai iya jaye ji bacci. Yana habbafa uwar hanjinsa dan idansa a wurin kuɗan nan ta dare wanda yunwa take, to shi a gunsa ita yake cigiya. Fura wuri, fura, wuri, wuri, wuri a yanzu ba shi, ana yi ado da shi yanzu, ana aka in ka je wajen Fulani za ka wasu suna ɗinka shi a jikin faifansu ko su sa a kitso. Abin nan dodon koɗi, kamar dodon koɗi yake, a ruwa ce kuɗi ne, a ruwa ce ɗibansa a teku, daji ne kuɗi ai. To wurin wannan shine farkon lissafi. To furar ta wuri saboda ƙanƙantarta ta wuri. Zaka jama'a irin waɗannan su ne sufaye na haƙiƙa. Kuma aka ce zakirni bihim wa hadisihim fa hadisuhum indi min at-tiryaq. Yana da kyau mu sufaye a yau makaunatan su. A ce sufaye a yau mu ne sufaye. Zahabar rijalu wa hala duna majalihim zumarun min al-awbashi wal anzal. Amma diyaru fa innaha kadiyarihim wa ara nisa al-hayy ghayru nisa'iha. Daka ya jama'a aiki ne mai wuya muka buɗe, amma buɗewar da marmari saboda alhamdulillah taro ne, wannan ya zo, wannan ya zo, an zo kuma an karanta bayanan bayin Allah gashi da daɗin ji, amma wuyar kwaikwaitawa ne. Dan wani zai ga cewa an faɗi mafa shafura wuri, an faɗi mai tashi ya bulala ya zana kafasa, ce da daddare yau sai na yi. Da ya murgina wani ya ce sai gobe, da ya murgina ya ce sai jibi, ya yi na magana ta wuce. Sai namijin gaske zai dan gwada dare ɗaya biyu uku ya ce kai ai ya isa ka. In kuma aka yi sa'a aka samu yayi naci, An wata ɗaya ane wata biyu, sai kuma ya fara tunanin to fa shi sai yayi karama zai yadda abin nan gaskiya. Sai fara tunanin wata ina karama za ta zo kuma. Duk wannan tarukka ne na Iblis jama'a. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan. Allah ka datar da mu. Wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Mafificin addu'a alhamdulillah. To ina ganin sai mu tsaya nan, mun samu gun kwana, musamman lokaci ya to. A ina ne kuka ce za a ƙara sa a magariba? A ko ta zawiya da aka ce biyu ce za mu karatu a nan mu sallah a can. To ina ganin saboda lokacin sallah yayi sai mu sallar a can ko mu ƙarasa fasalin. To ayi haƙuri mu ƙarasa. Rawat Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban an Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu zikri, mafificin zikiri, la ilaha illallah, shine mafificin zikiri, la ilaha illallah. Wallahi jama'a, duk wanda ya kama la ilaha illallah bai ga tasirin ta ba tare da shi daga shi ne. Jama'a in dai ka riƙe ta, lalle ka san zaka samu babban nasibi. Kawai abin da ya fi cutar jama'a gurin sairi, waiwayen wani Allah. Wal ghairu ayyan kana ayyan kana fi sayri shirkun indahum iqana, amma la da za a nufi Allah to ko shakka babu za a ga Allah gani irin wanda ake masa, ba irin wanda kake min nake ma ba. Alqalbu ya'rifu rabbahu wa yarahu duna albi'adi fama yuridu siwahu. Kamar da wani arifi ya ce, man hayyamani bi hubbi wa ghayyabani bi qurbihi law ihtajaba anni tarfata aynin la ihtaraqtu min alami bayni. Ku ji da kyau. Sai riwayar Ibn Majah daga Ummu Hani, yaya Sayyidi Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, shaqiqiyarsa ce, wasu ɗaya uban su ɗaya, uwarsa ce Fadimatul Asadiyya, mahaifinsu Abu Dalibin Al-Hashimi radiyallahu anhuma. Ummu Hani tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah la yasbiquha amalun wa la tatruku dhanban, inji Ibn Majah. La ilaha illallah ba wani aiki da ya fita sauri. To ashe kun gani raqini ta zo ko? Lula da ni, ya ce ki lula da ni saboda mai tafi kowane aiki gudu. La yasbiquha amalun wala tatruku dhanban, ba ta barin wani zunubi face sai ta ƙone shi. Allah ka karɓa mana. A riwayar Imam Ahmad daga Abu Zar Al-Ghifari, la ilaha illallah hiya afdalul hasanati. Ko kun ji na ga muku inda da aka ce hasana hailala ce gaba, hailala kuma ita ce hakikar hasana. To gashi hadisi, ita ce afdalul hasanati. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Min qabli la ilaha illa Allah. Haka Abu Zarri ya ruwaito, haka Ummu Hani ta ruwaito, haka Jabiru dan Abdullahi al-Ansari ya ruwaito. Wa gairu hadha mimma taqaddama zikruhu min fadliha. Daga al'amuran da suka gabata da yawa na falalatta masu yawa wanda suke fito da haƙiƙar ma'anarta. Wa aktharu minhu bi ad'afa fi ahadisa la tasma'u al-fursatu bi dhikriha, ko bi ad'afin la tasmahu Al'adi fursatu bi zikra da ninke ninke, ninke ninken waɗannan dan Allah da za a ta fito da su a hankali, amma yanzu ba lokaci, mun takaita nan. Wa kaifa ma kana, duk ma dai yadda aka soma, fa inkaru la ilaha illallah, musa la ilaha illallah bi ayi ismin, da kowane irin suna, wa sifatin, da kowace irin sifa, yu'tabaru kufran, ana izinar wanda ya kafirta. Allah ka kiyashe mu. Wariddatan anil islam, fita ne daga musulunci, musa la ilaha illallah. Fi haƙƙi man sadara minu zalika, haƙƙin wanda duk ya ji bai yadda da la ilaha illallah a ransa ba, to wannan mutum ba musulmi ba ne. A'azana Allah wa ajarana. Wa bima anna al-kalama ar-riyad la ilaha allati la yanfaku bi halin an hadith ar-riyad adh-dhikri bismi al-jalala. Jama'a, tunda ya zamto zikiri akan la ilaha illallah bai rabuwa, inda za magana kan la ilaha illallah, dole ku sani cewa injin la ilaha illallah shine ismul jalala. Wannan gwauran sunan na Allah alami shine ne Allah. To ba a raba su. Raba hailala da wannan sunan kamar raba mota da injini, ta zama mai kangarwa kawai. Dole a sa mata inji, injinta shine Allahun nan, kuma ita ce al'arba'atul hurum. Allahu inna iddata shuhuri, adadin watanni inda Allah gun Allah isna ashara shaharan 12 ne fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard. Shi tirrar da na halicci sama inji Allah da ƙasai, na sa musu inji wanda yake da madaukai 12, su ne shuhuru. Min ha, a cikin injin kuma akwai fulogai arba'atun guda huɗu, hurumun wanda suka fi sauran 12 ɗaukakar daraja. Masana suka ce kuna zaton Shawwal, Ramadan, Zulqa'da, Zulhijjar, Safar, Muharram, Rabiul Awwal, Rabiul Sani a zahiri su ne, a haƙiƙa hailala yake nufi. Iddatu shuhuri ka duba ta, za ka ga la ilaha illallah isna a sharan ka samu harfa 12. Yace min ha cikin 12 ne akwai arba'atun guda huɗu hurumun masu mutuƙar kima. To kaga Allahu ce. In ka ninka la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ka ƙirga ta a kalma sai ka ga bakwai. To lissafin an warware shuhuru cikin asabi'u, sati ya fita daga inda aka yi tarkibin sirrin zamani da rayuwa. Waje Allah min ma'i kulli shay'in, ya aka ce me haƙiƙar rai ce ar-ruhu min amri rabbi, sirrin Allah ne. Da wannan sirri yake raya mu, da shi yake karɓan mu. Tana kashewa ta raya Maimunatu, haka na take kul safiya ta kashe ta raya hailala. In ka ce la ilaha illallah, kan sha biyun da ya faɗa sun haɗu, hurumun sun haɗu, bakwai ɗauko Muhammadu Rasulullah lika, sai ka ga bakwan ta fita. In kana son ka kuma fito da lissafin yinin kansa, to 14 nan ware su a harufa, sai ka ga sun koma 24. 24 a wannan yini ba su fita ba. To in za a buga hahata faƙo da dikkatu da daƙiƙatu, wanda daga su nafasu yake na sirrin ruhi, duk za su fita daga cikin la ilaha illallah. Da yake cewa haka na take kul sabiya ta kashe ta raya munatu.
Labbaiki ya, labbaiki ya Maimunatu. Ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, duk ya kunsu ciki. To dan haka tunda mun tabo isna ashara shaharan, to dole mu tabo mina arba'atun hurum. Daga ku kula da yadda ya shiga ƙofar, ya ce asharta ilaina wal isharatu abama suduran talauna bidan illana yajri, suduran talaunaha bidan illana yajri asharat ilaina wal isharatu afhamatna wa min khilal ma fahimna adrakna wa min khilal ma adrakna wasalna wa min khilal ma wasalna wajadna wa min khilal ma wajadna talabna wa min khilal ma talabna ra'ayna wa min khilal ma ra'ayna fanaina. Shikenan. Shi ne ke raƙini billahi wa luhuti. In kun kula sai ya ce wa alzamtani zikiral jalalati, injin na me na la ilaha illallah. Yace jaharatan fadumtu ala talili fi sirri wal jahri. In tafi akan hailala sirri sirran wa jahran zahiran wa batin. Malamai a wannan makamin ta kai lokacin da malam in an taba shi na jan mutum kamar lantarki. Wannan tajalliyatu ne na asma'ullahi, tajalliyatu ne na asma'ullahi, tajalliyatu ne na zatullahi, tajalliyatu ne na sifatu. Daidai tajallin sifa, daidai tasirin da zai faru. To ba za ta yi ba mu yi maganar la ilaha illallah sai mun maganar zikiral jalalati. To haka jama'a, karatunmu na sati na gaba shine riyadul jalala. Za mu bayani kan jalala da sauran ita ko masu rakiyarta, sauran sunaye asma'ullahi husna. Sai mu kwana a nan. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin. أجب دعانا يا مولانا, أجب دعانا يا مولانا, أجب دعانا يا مولانا, أجب دعانا يا الله. ذو الجلال والإكرام والعزة القاهرة، ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة. آمين آمين يا رب العالمين. صلوات زكيات طيبات على محمد.
صلوات زكيات طيبات على محمد.
أنت فينا أنت فينا أنت فينا، لا نعذب يا حبيب وأنت فينا.
أنت فينا أنت فينا أنت فينا، لا نعذب يا حبيب وأنت فينا.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أمسينا وأمسى الملك لله.
والقدرة. أمسنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه، ونعوذ بك أن نجر فيه سوءا أو نجره إلى مسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن حاكما وإماما. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نقبا إناني نقبا زما نقبا to sharifai ne gaba to madalla. Jama'a ba sharifai ba ne, koki ne na wajen ka ne naka ne amma Allah Abdurrazzaq Allah ɗayyawa Allah masa albarka. Jama'a ba yau ba koki ne ba sharifai ba ne, sai na sama. Me bin sharifai shine ƙofar Kabuga insha Allah. Sannan kuma daga ƙofar Kabuga sai sharaɗa, daga sharaɗa sai Rijiyar Lemo, sannan sai Adakawa. Insha Allah ta'ala. Amin amin. Madalla. Addu'a ga mahaifiyar Jamilu da Allah ya mata rasuwa, Allah ta'ala ya jikanta da gafara, Allah ya mata rahama. A buɗe hanya. Ai an yi to an buɗe.
Gidan Alhaji Ɗanladi mai gare a nan za a yi sallan magariba. Jama'a ƙarasa.
Fassarar littafin Riyadul Janna kenan kuka saurara tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda aka gabatar a unguwar Akwa kusa da unguwar Jingau a nan cikin birnin Kano. An yi wannan zama ranar Alhamis 12 ga watan 10 2017 miladiya. Auliya Allahi Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Haka kuma muna ci gaba da sanar da ɗimbin jama'a masu sauraron Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar cewa za su iya ɗauka waɗannan karatuttuka ta kan hanyar WhatsApp akan lambobi kamar haka. Ta ɗaya 070 33 44 28 35 da kuma 080 68 46 25 72 da kuma 0814 80 50 923, sai kuma 080 39 53 77 40. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.